الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدعنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون؟ فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون. وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين. قال رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون.
لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد, والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa da muka haɗu a wannan makaranta, ga rahama tana sauka. Allah subhanahu wa ta'ala ka sanya mu a rahamarka har ranar alkiyama. Allah ka karɓa kyawun ayyukanmu, Allah ka tsare mana imaninmu. Alaramma, a gulguje za mu karanta wata gajeriyar sura ne. Abinda Allah ya ba mu iko ciki, Allah ka sa mashi albarka. Wannan sura ita ce Suratul Infitar. Bismillah gatuma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل للمطففين.
Infitar.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت، وإذا الكواكب انتثرت، وإذا البحار فجرت، وإذا القبور بعثرت، علمت نفس ما قدمت وأخرت.
Ya ishe ka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Iza sama'un fatarat." Wannan sura tana tabbatar mamu ne da imani da ranar alkiyama. Wannan kalmar za mu yi bayani a kanta, idan ta tabbata gare ka ko gare ni ko gare ki, kin tsira. Idan aka yi rashin sa'a, aƙidantuwa da wannan aƙidar ta samu matsala ga musulmi, to sai ya gaugawa ya gyara addinin shi. Idan bai gyara imanin shi ba, to.
To duk abin da ya aikata a duniya ba zai mashi amfani ba. Wata aƙida ce guda ɗaya, sai ta tabbata musuluncinka ke tabbata, sai ta tabbata za ka shiga aljanna. Wannan aƙidar duk wanda ya rasa ta ita kaɗai tak, to wannan mutumin kafiri ne shi. Wannan aƙidar ba an musulmi bai yarda da ita ba. Wace aƙida ce? Shine imani da ranar alkiyama, ita kaɗai. Da za ka yi imani da kowane irin aƙidu na musulunci kuma ka aikata, da za ka aikata kowace irin ɗa'a a duniya, da za ka ɗauki dukiyarka ka ciyar da duniya, da kowane wuni za ka sauke Alƙur'ani sau 1000, kowane wuni ka yi raka'an nafila sau 1000, kowane wuni ka aikata kowace irin ɗa'a a duniya, amma sai dai wannan aƙidar ce baka yarda da ita ba, ita ɗai tak, to duka abin da ka aikata ba zai maka amfani ba, kuma ba zai raba ka da aza maka kalmar kablasan ba, a ce kai ɗin nan kafiri ne ko ke ɗin nan kafira ce. Wace aƙida ce wannan? Ita ce imani da ranar alkiyama. Duka addini gaba ɗaya yana gewayawa ne akan imani da ranar alkiyama. Halitta da Allah ya yi, ya halicci mutane ne domin ya gwadi ƙarfin mulkin shi ranar alkiyama. Da Allah ya halicci sammai, ya halicci mala'iku, ya halicci aljannu, ya halicci mutane, ya wajabta mana yin tauhidi da yin addini. Duka hikimar tana komawa ne ga dan ya kashe mutane, ya rusa duniya, ya sake halitta duniya, ya sake maido mu a yi taron alkiyama. Wanda ya imani da za Allah mai iya yin haka ne, wallahu ala kulli shay'in qadir, ya ci nasara ya tayi aljanna. Wanda kuma a rayuwa ta duniya yake ganin ya mutum zai mutu ya koma ƙasa a sake tado shi, ya mutu bai yadda ba, yana ganin kamar abin ba zai yiwu ba, to ranar kiyama bai ci jarabawa ba, kawai ya tai wuta. To wannan aƙida mai girma, a farkon wannan surai sai Allah yake nuna babu makawa sai an yi tashin alkiyama, babu makawa sai mun mutu mun taso, babu makawa sai an shiga aljanna ko wuta, babu wata makawa, duk abin da Allah ya faɗa za a yi a alkiyama sai an yi. Allah ce iza sama'un fatarat, idan sama in fatarat ai in shaqqat ai tashaqqaqat, idan sama ta tsatsage, wato sama guda bakwai ke da kwai, kowace sama tana cike da mala'iku. Akwai hadisin da ya ce akwai samar da ba ka da wajen aje tahin ƙafarka saboda tsananin mala'iku da suke cike da wurin. To ranar kiyama za a farfashe sama, mala'iku su zubo. A farfashe sama ta farko ta tsatsage, mala'iku su zubo. Ta biyu a washe ta su zubo, ta uku har sama ta bakwai. Iza sama'un fatarat, ai iza sama'un shaqqat, duka ɗaya ne. Idan aka farfashe aka tsatsage sama, baki taɓa ganin mala'iku ba, ban taɓa ganin su ba, kawai sai mun ga suna zubowa, ga su suna zubowa, suna zubowa. Allah subhanahu wa ta'ala ce mi wa idhal biharu fujjirat wa idhal kawakibu wa idhal kawakibu intasarat. Idan tauraru intasarat ai wato tasaqatat wa tafarraqat, idan taurari suka rikito suka hwado suka warwace, taurarin da muke kallo su ma akwai ranar da aikinsu zai ƙare. Ranar kiyama za a yi umarni gaba ɗaya su hwaɗo. Kowane tauraro dubbai miliyoyi za su rikito su haɗo su warwatse. Wa idal biharu fujirat, idan teku Wato in fajara ba'dha fil ba'd, sashin shi ya kutsa cikin sashi. Ruwan teku na duniya, wannan duniyar da muke zanne a cikinta, kashi huɗu na duniya, idan ka kasa duniya kashi huɗu, kashi uku duk ruwa ne, kashi uku ruwa ne suka mamaye wurin. Kishi guda ne da mutane da ƙwari da dabbobi da itace da hakukuwa muke cikin kishi guda. Su ruwan teku su kaɗai suka mamaye ƙasa kishi uku cikin huɗu. To ruwan nan, Allah idan lokacin alkiyama ya yi, za a yi musu umarni wato su girgiza, su fantsama, sashen su ya shiga cikin sashi. Ruwan teku akwai ɓangare mai daɗi, akwai ɓangare mai gishiri, ran nan za su garwaye. Da wata aye, ruwan tekun ma za su koma wuta jajir. Wa izal quburu bu'thirat, kuma idan wato kaburbura aka tone su, ai wato istakhraja ma fiha, gaba ɗaya aka hitar da abin da yake ciki na kaburra. Ranar kiyama idan ta zo, za a sa mala'ika ya yi busa cikin ƙaho, kowa ya mutu. Idan kowa ya siƙe, duniya za ta koma ga komi ba kowa, ga kowa ba ga komi babu kowa, ga tarin kuɗi, ga tarin dabbobi, ga tarin gidaje, ga komi, babu mutum mai rai ko guda. A wannan lokaci daga baya su ma gidajen da duka wani dukiyoyin za a girgiza ƙasa su nice su koma bai ɗaya. Daga nan sai an koma a duniya ba mai shaiɗa ko mutum ɗaya. Allah subhanahu wata'ala zai yi wasu irin ruwa masu kaman maniyi kwana 40, wasu ka ce shekara 40 ba ƙaƙƙautawa. Za a sake halitta mutane cikin ƙasa, kowa ya koma yanda yake, amma ba ya shaiɗa, ba ya da rai. Ga gangar jikin mutane cikin ƙasa, kowa ya dawo yanda yake, amma sai dai bai san halin da yake ciki ba. To a lokacin ne za a umarnin mala'ika ya sake busa ta biyu a cikin ƙaho. To rayukan mutane ne za a ɗurawa a cikin ƙahon. Shi fa ƙahon da za a busa a yi tashin alƙiyama, shi ƙahon ya fi duniyan nan da muke cikinta girma. Shi mala'ikan da ke riƙe da ƙahon, ƙawahuwan shi suna ƙasa ta bakwai, kan shi yana sama ta bakwai, saboda sammai da ƙasai ba sa iya ɗaukar tsawon shi. Zai sa rayukanmu da na dabbobi da na mala'iku da na ƙwari a cikin ƙahon sai ya buso. Idan zai buso, lokacin da za a tattara halittarmu, za a sa wani mala'ika ya kira, ya ce: "Ayyatuhal izamul baliya wal awsalul mutaqatti'a wal luhumul mutamazziqa, inna Allaha ya'murukunna an tajtami'na li yawmil qada." Wato ku ƙasusuwa da kuka rididdige, gashi da ya tuttuɓke, naman jiki da ya lalace, Allah ya yi umarni maza ku sake komawa yadda kuke, sabida tashi ranar yin shari'a da sakamako. Nan take sai jikin kowa ya koma yadda yake. Mala'ika idan ya buso rayukanmu, kowane rai zai je ya shige cikin gangan jikin mai shi. Amma ga mu duk kowa ran shi ya koma cikin jikin shi, yana sheɗa amma kuma yana kwana, har yau bai san yana halin da yake ciki ba. Sai an girgiza ƙasa. Iza zilzilatul ardu.
إذا زلزلت الأرض زلزالها.
Allah ce idan aka girgiza ƙasa girgiza wata, shine wa izal quburu bu'thirat, wato tone kaburburan girgiza ƙasa ne za a yi, sai ƙasa ta tsatsaga, duk kowa da yake ƙarƙashin ƙasa sai waje. Sai ga munan muna ta hitowa daga cikin ƙasa yanda kasan ƙwari ko fara, yam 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 mutane. Allah ce kalfarashin mabathuth, za mu hito daga cikin ƙasa kamar fara da aka watsa ta. Allah ce to idan muka hito, Daga cikin ƙasa an girgiza, kowa ya hito. Da ƙasa ta girgiza sai ka tashi daga kwana, ko da ka tashi sai ka ga kin hito daga cikin ƙasa ne, ashe alkiyama ce. Za ka hito ka kalli jikinka ka ganka sintir haihuwar uwarka. Da ka hito sai ka ga mutane suna ta hitowa, suna ta hitowa daga cikin ƙasa. In ka diba gabanka ba ka ganin gida ko guda, ba ka ganin dutse ko guda, ba ka ganin tudu ko guda, ba ka ganin icce ko guda. La tara fiha iwajan wala amta. Ba za ka ga wani kwari ba, ba za ka ga wani tudu ba. An girgiza ƙasa, komi ya koma bai ɗaya. Gidaje sun nuce cikin ƙasa, duwatsu sun nuce cikin ƙasa, wato tudu, tudanni an daidaita sun koma bai ɗaya. Iya ganin ka ba gida, ba icce, ba kware, ba tudu. Da an tattara mu sai mu ga magana ta malamin.
علمت نفس ما قدمت وأخرت.
Allah ya ce da ka hito daga kabari, to ka tabbata kiyaman nan wadda Allah ya ce sai an yi ta, to ta tabbata fa. Yanzu ga ka ka mutu an tado ka. To da ganin wannan, alimat nafsun ma qaddamat wa akharat. A lokacin kowace rai za ta yi ta tunawa kuma ta san abin da ta gabatar da abin da ta jinkirtar, ayyukan da kowa ya yi duniya. Da kaga kin taso daga kabari, za ki kama tuna ayyukan da kika yi duniya gaba ɗaya, ayyukan da kika yi na alheri gaba ɗaya ki tuno su, ayyukan da kika yi na sharri gaba ɗaya ki tuno, ayyukan da kika jinkirta ba ki yi ba na alheri har mutuwa ta same ki gaba ɗaya za ki tuno su, ayyukan da da wata abikiyarki ta so ta tura ki ki aikata mara kyau kika ƙiya, gaba ɗaya za ki tuno. Domin mi? Saboda kin san tun da har aka yi tashin kiyama, to sai fa an shiga aljanna ko wuta. Kuma za a shiga aljanna ne da aiki, za a shiga wuta ne da aiki. Shi yasa kowa sai ya tuno abin da ya aikato duniya. Yawma idhin yatadhakkaru al-insan.
يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى.
Allah ya ce ranar nan kowane mutum zai ta tuno abin da ya aikato a duniya baki ɗaya kaf. Allah ce ina tunani yake gare ka, tunanin da zai ma amfani tun nan ne duniya. Ka ji wa'azi ka gyara, lahuhuka da kake yi ka tuba, sakaci da kake yi wurin ayyuka na ƙwarai ka yi gaugawa ka aikata. Amma in har sai da ka mutu ka taso, wai sa'an nan ne kaɗai za ka tunawa, ai ban aikata kaza ba, ai na aikata kaza mara kyau ban tuba ba, tunaninka a ran nan ba zai amfana ma komi ba. Sai mu gaba Alaramma.
يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم.
Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhal insan ma gharraka bi rabbikal karim. Ya kai mutum ɗan adam, ai ma khada'aka bi rabbikal karim, ai ma ammanaka bi iqabi rabbikal karim. Menene ya yaudare ka game da Ubangijinka mai girma mai karamci? Ya kai ɗan adam, ya ke ‘yar adam, menene ya ruɗar da ke game da Allah maɗaukakin sarki har ka rayu, har na rayu a duniya, ka manta ko kika manta da girman Allah, kika manta da azabar Allah, kika manta da aljanna Allah, kika manta da haɗuwa da Allah, kika manta da komawa wajen Allah? Menene ya ruɗe ka? Malamai suka ce, wato wasu malamai suka ce, ya ayyuhal insan ma gharraka bi rabbikal karim, suka ce alhumqa. Ya kai ɗan adam, menene ya ruɗe ka a rayuwar duniya har ka manta da Ubangijinka mai girma? Malamai suka ce wawanci. Domin in ba wawanci ba, ba abin da zai ruɗi mutum a wannan rayuwar har ya mance da ubangijin shi, har ya rasa girmama ubangijin shi, har ya manta da azaba ubangijin shi, har ya manta da koma wajen ubangijin shi, har ya manta da shiga aljanna ubangijin shi ko shiga wuta ubangijin shi. Malamai suka ce abubuwan da ke ruɗa bawan Allah Ya manta da Ubangiji ko ya rabkana suna da yawa. Abin da ke sa mutum ya yi asara ranar kiyama, ma garraka bi rabbikal karim, suka ce alhawa, son zuciya. In banda son zuciya, me zai rudar da kai game da Ubangijinka? Ma garraka bi rabbikal karim, menene ya ruɗe ka game da Ubangijinka? Suka ce alhirs, kwaɗayin abin duniya. In banda fitinar kwaɗayi, me zai rudar da kai game da me, game da Ubangijinka mai girma? Ya kai ɗan adam, menene ya ruɗe ka da Ubangijinka mai girma? Alkasra, saboda yawan ɗiya, da yawan dukiya, da yawan dangi, da yawan, da yawan, da yawan. Domin kowace kalma nan akwai ayar da suka ɗauko. Alhakumut takasuru, shin yawa ne? Alhakum ai garrakum, ya ruɗe ku, ya rabkanar da ku. Yan uwa masu albarka, abinda zai sa mutum ya ruɗu da rayuwar duniya, alkibiru, shine girman kai. Abinda zai sa bawan Allah ya ruɗu da rayuwar duniya, wato mantuwa irin ta ɗan adam, da shagaltuwa irin ta ɗan adam, da ruɗanin rayuwa tare da dangi, da ruɗanin rayuwa tare da abokai, da ruɗanin rayuwa tare da 'ya'ya, ruɗani na rayuwa tare da makwabta, tare da 'yan adam, kana dai mata. Mafi yawan laihi da mata ke aikatawa dalilin abokai ne, dalilin dangi ne. Mace ta kai ta manta da Allah, sai mutane kaɗai ne ba ta manta da su ba. Ta daina ganin girman Allah sai girman mutane. Ba dokar Allah ce take ƙoƙarin bi ba, a'a, sai dai ra'ayoyin mutane da shawaran mutane da tsarin mutane da irin al'adun mutane da bin yanda duniya ta tahi ita inda ridididi, da inda mutane suka yi can ta yi. Allah ce to Ubangijin nan ko ma menene ya ruɗe ka? Abubuwa wajen 12 ne malamai suka zano. Yana daga cikin abin da ke ruɗar ɗan adam da duniya, a shaitanu, shaiɗan la'ananne. Allah ce allazi khalaqaka fasawwaka fa'adalak. Ya za a yi ke ɗan adam ko ɗan adam ka manta da girman Allah wanda shi ne khalaqaka, khalaqaki, shi ya halicce ki, fasawwaki, ya daidaita halittar ki, ma'ana ya tsara halittar. In namiji ne ya yi ka namiji, in mace ce ya yi ki mace, in doguwa ce doguwa, gajera gajeriya, siririya mai faɗi, baƙa ko fara, a Nijar ko a Saudiya ko a Amurka, inda Allah ya ga dama ya halicce ka. Uwayen ma ba kai ka zaɓan ma kanka ba, Allah ya ga dama da wani da wance suka haihe ka. Fa'adalaka, wato ai i'tidal, kalma ce daga i'tidal, aka daidaita kuma halittarka. Allah bai yi ka ba kaman akuya ko kamar tinkiya ko kamar jaki, a'a, aka tsara kowace halitta da irin tsarinta. Allah ya tsara ki mutum mai ƙafa biyu da kunne biyu da ido biyu da tsari irin na ɗan adam. Wato ɗan adam, malamai suka ce shi kaɗai ne ke da wata irin halitta ta musamman ta daban. Wai abin mamaki, ɗan adam ne kaɗai ke iya jujjuya halittar shi, jikin shi yadda ya ga dama. Mutum kaɗai ke iya zama a zaune, ya yi tsugunne, ya yi gincire, ya yi reran, ya yi ribda ciki, duk irin yanayin da ya ga dama ya juya ganga jikin shi. Amma banda dabbobi. Ita dabba idan aka halicce ta, in gincire take kwana, to kullum gincire ne. Ba za ka taba iske ba saniya ta yi kwanci reran. Idan ta yi kwanci reran, ƙahonin suka kahe, bayan da za a yi ta tashi. Mun gane ko? To da haka sai ɗan adam kaɗai ke da irin wannan fawa, ke da irin wannan daraja. Sai ɗan adam kaɗai ke iya magana da harshe, sai ɗan adam kaɗai ke da ilimi, sai ɗan adam kaɗai ke da tunani da hankali irin wanda ba na dabbobi ba. Shine fa'adalaka, Allah ya daidaita halittarka. Allah mun gode. Sai mu gaba gulguje.
في أي صورة ما شاء ركبك.
Allah subhanahu ya ce fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak, a cikin irin halittar da ya ga dama ya ƙirƙiri halittarka.
Yanda ya ga dama ya halicce ki. Kina so a yi ki doguwa, sai aka yi ki gajera, to ba yanda za ki. Kina so a yi ki gajera, sai aka yi ki doguwa, to sai dai ki yi haƙuri. Ke namiji kika so a yi ki, sai aka yi ki mace, to ba yanda za ki. Da haka kina so a yi ki baƙa, sai aka yi ki fara, to sai dai ki yi haƙuri. Kina so a yi ki siririya, sai aka yi ki mai jiki, to haka wa za ki haƙura. Fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak. Kina so a yi miki manyan ido, sai aka yi miki ‘yan ƙanƙana. Kina so a yi miki baki madaidaici, sai aka miki gabjejin baki. Kina so a miki wato gashi mai yawa, sai aka yi ki kaman kolo. Ba yanda zaki, haka Allah ya ga dama. Fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak. Yanzu nan gani Allah ya halicce ni namiji. To ko da ina so a yi ni mace, to sai dai in yi haƙuri. Kawai mace Allah ya ga dama, namiji Allah ya ga dama yi ni. To haka kuma ya tsara, kuma haka za a yi. Sai mai gaba ga ta malam.
كلا بل تكذبون بالدين.
Muke gaba.
وإن عليكم لحافظين.
Wannan ayi ita ke karantar da menene sura take so ta karantar da mu. Sai aka fara da izan sama'un fatarat, sai na aka ce kalla bal tukazzibuna bid-din. A'aha, kawai kuna ƙaryatawa ne da ranan sakamako. Kana iya bakinki bai ƙaryata ba, baki ce ranar alkiyama ƙarya ba ce, amma aikinki ya ce ƙarya ne. Domin inda kin yarda tashin alkiyama gaskiya ne, da an ga kina yin aiki irin na neman ki shiga aljanna, da an ga kina gudun aiki irin na shiga wuta, da an ga kina nisanta ayyuka na shaiɗan, da an ga kin bar al'adu da tsarin mutane, kin bi tsarin Allah, kin bi tsarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inda dai da gaske ne kin yarda tashin kiyama gaskiya ne, da kullum mun gani kina ta shirin wato mutuwa, kina ta shirin gamuwa da Ubangiji, kina ta ƙoƙarin neman shiryawa da neman yardan mai lahirar. Amma idan ya kasance kullum sai ke ce eh, za a mutu a taso, akwai alkiyama, akwai wuta, akwai aljanna da baki, amma aikinki irin na shaidannu, ayyukanki irin na fasikai, ayyukanki irin na azzalimai, ayyukanki irin na fajirai, anya kuwa kin yarda za a yi tashin alkiyama? Kalla bal tukazzibuna biddin. A'a, ba haka abin yake ba, kuna dai ƙaryatawa da ranan sakamako. Allah ce to ta rage gare ka kai mutum, ko ka yadda ko kar ka yadda, ko ka shirya ko kar ki shirya, oho, wa inna alaikum lahafizin. Allah ce mun riga mun sanya a gare ku mala'iku masu kiyaye ku. Kowace mace ɗaya daga cikinku, tun da ta balaga har mutuwarta, akwai mala'iku guda biyu tare da ita. Guda yana rubuta lada in ta aikata aikin lada, guda yana rubuta zunubi in ta aikata aikin zunubi. Allah ce kowane daga cikinku, ya ku mutane da aljannu, akwai mala'iku guda biyu suna kiyaye da aikinku. Kiraman me?
كراما كاتبين.
Allah ya ce su mala'ikun masu daraja ne, masu kima ne, masu karimci ne. Da aka kaji kunya, in ji kunyar aikata abubuwa na haramun, na saɓon Allah gaban waɗannan mala'iku da Allah da kanshi ya ce masu daraja ne. Katibina kuma mala'ikun masu rubutawa ne, aikin su rubuta ayyukanmu. Idan ka ce tak, su rubuta ka ce tak. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba za mu furta wata kalma guda ɗaya ba tak, face akwai mai dako, mai tsaro, mai halartowa, mai rubucewa. Kiraman katibina ya'lamuna
يعلمون ما تفعلون.
Kowa yana tare da mala'iku guda biyu masu rubuta aikinmu, kuma ya alamuna fi'ili ne mudari'i, ya alamuna, ya alamuna, ya alamuna, suna ta sanin Ayyukan da muke aikatawa, in khairan fa khairan wa in sharran fa shar. To kusa abin mamaki ya zo ga hadisi, ranan kiyama za a kirayo ɗaya daga cikinku. Yanzu na wa'azin nan da ake, wasu suna hira, sai mala'iku sun rubuta, wance wurin wa'azi ma sai da taitayin hira, sai su rubuta. Mun gane karatun aiko? Ranar kiyama ta karanta da kanta, mun je wa'azi ana karanta Alƙur'ani, ni sai ne ta hira, sai ki karanta kowa ya ji. Ya'lamuna ma taf'alun. Wato Allah subhanahu wa ta'ala, hadisi ya ce ranan kiyama za a zo da kowane ɗaya daga cikinmu gaban halitta na farko da na ƙarshe, sai a zo da takardun aikinmu, sai mala'ika ya buɗe takardar aikinki. Kin san faɗin takardar? Hadisi ya ce iya tsinkayen ganinki iya tsawon takardar. Inda ganinki ke iya tsinkayowa, to can ne tsawon takarda guda ɗaya. Idan kika diba ɓangaren dama, inda ganinki ke iya tsinkayowa, idan kika diba ɓangaren hagu, inda ganinki ke iya tsinkayowa, faɗin takarda guda kenan. Malamai suka ce da tsawonta da faɗinta duka ɗaya. Sace takarda guda kenan. Da an buɗa sai ka ga wata ta biyu, a buɗa ka ga ta uku, har takarda 101. Kowace iya ganin ki faɗin takardai, iya ganin ki hagu da dama faɗinta. To shine ayyukan da kika wa duniya. Sai a ce ikra kitabak, karanta littafinki, kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Ya ishe ka a yau ka yi ma kanka bincike da hisabi. Tun balagarki har mutuwarki, ɗumumuwa ne kike taratatawa, ratatatatata, mala'iku kuma suna ta rubutawa. Tun da sahe kahin magariba, wata za ta yi maganganu dubbai, wata za ta yi maganganu ɗaruruwa, mala'iku suna ta rubutawa. Ɓangaren lada su rubuta kin aikin yi maganar lada, ɓangaren zunubi su rubuta kin yi maganar zunubi. Suna ta rubutawa, suna ta rubutawa. Ayyukan da ya yi komi yawa da abin nan ne mai saurin kai mutum wuta ba kamar halsunanmu, maganganunmu. Ayyuka na halshe su suka yi kowane irin aiki yawa. A cikin wuni ka auna ayyukanka, shin da maganganunka da ayyukanka na hannuwanka wani ya yawa? Za ki gani maganganunki sun yi komi yawa. Shi yasa cikin Arba'una Hadisa, annabin rahama ya ce ba abin da zai kai mutane wuta da gaugawa kamar me? Kamar harsunansu. Allah ka ba mu iko aikatawa. To idan Allah mu yi ƙoƙari, Allah ya sa mu gani cikin littafin nan namu, cikin takardun nan namu, mu ga ayyukan alkhairi shine suka yi yawa. Allah ka sa da an buɗe wannan takardu mu ga ayyukan da muka yi na lada su ne suka yi yawa da ayyukan da muka yi na sharri. Akwai wani ruwaya, takardun ma za a auna nauyinsu. Da kin gama ta karantawa sai a ce to auna takardun bisa ma'auni. Kai, akwai wata ruwaya, ke kanki za a auna nauyinki. Sannan kuma akwai inda za a aika auna ayyukan naki, ga zunubinki ga ladarki, ita ma kowace za a aza bisan sakeli. Idan zunubi ya rinjaye sai wuta, idan lada ta yi rinjaye sai aljanna. Allah ba mu iko. Gaugauta mu yi da karanta sura. Na gane ya sauri.
إن الأبرار لفي نعيم.
Na'am.
وإن الفجار لفي جحيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ce to ta ƙare. Innal abarara lafi na'imin wa innal fujjara lafi jahim. Bayan Allah masu da'a, ko ka yarda da kiyama ko kar ka yarda, ko kai aikin ƙwarai ko kar ka yi, ta rage a wurinka. Bayi masu da'a, masu aikata farillai, suna nisanta manyan zunubai, lafi na'im, ranar kiyama suna aljanna. Wa innal fujjara lafi jahim. Miyagun bayi, fasikai, shaidannu, masu aikin shaidan suna cikin wutar jahim. Yaslaunaha yawmaddin, za su ƙonu a cikinta ranar sakamako. Wa ma adraka ma yawmuddin, thumma ma adraka ma yawmuddin. Me ya sanar da kai, me ya ganar da kai ranar sakamako, ranar kiyama kenan, ranar da za a saka ma kowa da aikin shi. Sannan waye sanar da kai, waye ganar da kai ko menene ranar kiyama, ranar sakamako?
To idan baka santa ba, gashi Allah zai gaya ma. Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a, rana ce da wani rai ba zai tare ma wani rai da komi ba. Wata rai ba za ta wato isan maki ko ta hana a azabtar da ke ba, ko ta amfanar da ke ba da komi. Ranan kiyama uwa za ta ga ɗiyarta da tarin lada, ta ce, ya ke ɗiyata, kin gani zunubi na ya lada yawa, ke kuma ladarki ta hi zunubi yawa, ki ɗan ‘yan mani ladarki in ƙara ga tawa, ki tuna ni na ɗauki cikinki, na shayar da ke nono, na yi renonki, na yi wahala da ke, ki ‘yan mani. Ta ce, ina mamma, nafsi nafsi, ta kaina nake yi, ta kaina nake, yau kowa ma ta kanshi yake mamma, ba za ta ‘yan maki ba. La yamliku nafsun li nafsin shay'a, babu wanda ya mallaki amfanar da wata rai da komi. ‘Yan duniya da kika biye ma a duniya, ranar kiyama sai dai ki tsine musu albarka su tsine maki, ba za su amfana maki da komi ba. Wal amru yawma idhil lillah, al'amari gaba ɗaya nan ga hannun Allah yake subhanahu wataala. Allah ka tausaya mana ranar da al'amari ke gabaki ɗaya a hannunka. Allah ka gafarta mana ranar da al'amari gaba ɗaya ke koma ga hannunka. Allah subhanahu wataala ka ba mu ikon gyara kafin wannan rana. Allah ka gafarta mana kafin ranar mutuwanmu. Allah ka tabbatar mana da imaninmu. Allah ka sa mu mutu muna musulmi. Nan bismillah malam.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Akwai tambayoyi guda uku, biyun duka wato iri ɗaya ne.
Na'am.
Suna magana ne game da mata waɗanda suke zama ƙofar gida da kuma zaman fadodi ga matan aure. To tambayoyi guda biyu sun yi ishara akan haka cewa malam a ja musu kunne kuma ya zamanto wato a nuna musu haɗarin haka.
Abin ya wuce zaman kowa gida har da zaman fada ga mata aure, zaman fada abinda ko samari sai marasa aikin yi ke yi. Samari ma sai jahilai marasa aikin yi, waɗanda ba masu zaman kishin wando, waɗanda ba su da wato objective, ba su da bit, ba su da ahadaf, ba su da manufa, ba su da tsari, ba su da guri. Wato mutanen banza waɗanda ba su da guri na ciyar da ƙasarsu ko gidansu gaba, su ne ke zaman fada. Balle macin aure, matan aure su samu fada suna zama, Allah ka tsare mu. To mai zama ƙofar gida ta cuci kanta. Malamai sun karanto ayoyi wa karna fi buyuti kunna, mata ku tabbata cikin gidajenku. Za ki zanna ne cikin gidanki don tsoron Allah, domin kiyaye dokokin Allah. Allah ya ce ku zauna ku tabbata gidajenku. Da haka nan ku ji tsoron Allah. Yanzu nan muke karanto ranar da za ki tashi gaban Allah. Rannan za ki gane amfanin inda kin zanna cikin gidanki har abada. Allah ya sa su gyara. Da haka haramun ne mata ba batun ma su zanna ƙofar gida ba, leƙo ma haramun ne, zama ƙofar gida haramun ne. Idan kika tambayi izini kika huta, ki tahi wani gida inda ba can kika tambaya ba, haramun ne. Na'am.
Sai tambaya ta ƙarshe take cewa assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Malam, tambaya ta ita ce mutum ne yake da mata tana da ciki wanda yake ƙarami ne, sai ya ce ya sake ta. Bayan kwana 40 sai ya maido ta. Bayan ta aihu sai ya ce ta tai gidansu in ta samu miji ta yi aure. Wai yaya wannan sakin yake?
Ba ta da ikon yin aure in ta samu miji. Sa'ad da ya sake ta tana da ciki, da bai maido ta ba, to da ta haihu ta gama idda. Amma tun da ya maido ta, to saki kuma ya ware, yanzu mata ta ce. Da haka idan ta haihu ba ta gama idda ba. Amma inda kuma ya sake sakin ta kahin ta haihu, to shine idan da ya sake ta da sahi, da azahar sai ta haihu, to da ta gama idda. Mun gane karatun? Amma tunda da ya maido ta bai sake sakin ta ba, tana mata ta har sai ta haihu. Tun dai ta haihu tana mata ta yi, to an ma samu matsala. Idda tata tana iya kai shekara da rabi. Domin idan irin waɗannan ne wanda ba su jinin haila sai sun yaye ɗan, to sai mata yaye ɗan da ta haihuwa, yaƙin ta fara jinin haila, yaƙin ta yi jini uku, yaƙin ta gama haila. Mun gane karatun? To haka yake. Na'am.
Tambayar shi ne wai bayan ya maido ta ta aihu a gidan shi.
Bayan ta aihu ne sai ce da ta yi gidansu, yanzu in ta samu miji ta yi aure, shine.
Abin da na gane da kyau. Saki na biyu ne, ki tai gidanku in kin samu miji ke aure. Abin da shi yake nihi, ta gama idda tun da ta haihu. Da ta je ta samu miji ta yi aure, shine maka yi gyara.
Kalmar ce suke gani wata saki ne shi ma wannan.
Shine.
Saki ne amma bayan ta haihu. Kuna gane abin ko? Saki ne, na gane daram. Saki ne amma bayan ta haihu ya shi. Ta yi gidanku ko? Yanzu ya sake ta bayan ta haihu ko? To yanzu ta sakin tun da bayan ta haihu ya abuku. Sai ta yi idda. Amma da shi nace da ya sake ta da safe tana da ciki, ta haihu da azahar, da ta gama idda. Amma matuƙar dai bai sake ta ba sai da ta haihu, to sai ta idda, yana ma iya kai shekara da rabi, ko ma shekara da wata 7, ko ma kusan shekara 2.
Kalmar da ko saki ke bayar saki ya.
Kun gane ko? Ta yi gidanku in kin samu miji ke aure, to saki ne. Sai dai tun da bayan ta haihu ya yi shi, mun gane, to sai ta idda. Amma inda kahin ta haihu ya yi shi, to da ta haihu ta gama idda. Wa wulatul ahmali ajaluhunna an yada'ana hamlahun. Mata da aka sake su da ciki, gama iddar su, su sabke cikin su. Na'am.
Tambaya ta ƙarshe shine, mace ce wai za ta iya makanta kwalliya har ta shafa makanta yambo? Wai matsayin yambo ne suke tambaya kenan.
Mace za ta iya kwalliya har ta shafa yambo? To malamai sun yi ta bayani akan yambo, akwai sabanin malamai akan shi. Yambo wato idan wato yana da najasa, kar ta yi aiki da najasa wurin kwalliya. Idan ba ya da najasa, aka ce to idan tsohuwa ce ta yi hurhura, kar ta rine hurhurarta da yambo in baki ne. Amma idan babu najasa, babu matsala, kawai dan dai ƙara mu gashi kyawu ne. Idan aka sa a shace gashi yayi walƙiya yayi kyawu, ma wasu malamai na ganin babu laifi. Ina ta mun gane. Amma eh, baki gashin nata ita ba baki ba ne. Kana da aka ce mai hurhura ce ba za ta rine gashinta ba, amma ita yarinya ko can gashinta ai baki ne, ko ta sa yambo ko kar ta sa yambo, gashinta baki ne.
Na'am.
Kana fahimta? To da haka wadda za ta rine gashi mai hurhura shine ke da matsala. Amma in dai yambon nan ba najasa ba ne, bai sa wata illa, kawai yana sa gashi ne ya yi laushi, ya yi kyawu, kuma ita ba ta da hurhura, yarinya ce, wasu malamai na ganin babu laihi in ba ya da wari yana cutarwa. Duk an kiyaye wannan in ba ya cutarwa. Na'am.
A shikenan babu.
Sallu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu Muhammad ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا تقبل منا innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. Ya Allah ka karɓa mana. Allah ka sa wannan wa'azi da muka yi da saurare, Allah ka sa ya zama dalilin shigar mu aljanna. Allah ka sa ya zama dalilin gafarar zunubanmu. Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta mana, Allah gafarta mana. Allah, takardun nan masu faɗi da ake da ke cike da rubutu na zunubai, Allah ka yahe mana, Allah ka shahe mana, ka bar mana lada a rubuce. Ya Allah ka sa mu gama lafiya. Allah ka tsare mana imanin mu. Allah ƙara shirye da mu, ƙara shirye da zuriyar mu. Ya Allah ka sa mu gama lafiya. Allah kare mu daga sharrin kawunan mu. Allah kare mu daga sharrin shedani. Allah kare mu daga sharrin shedanu na mutane da na aljannu. Ya Allah ka karɓa mana ayyukan mu. Abin da mana saura na rayuwa, Allah ka yi mashi albarka. Ya Allah ka yi ma ƙasar mu albarka. Wannan damana ta mu, Allah ka yi mata albarka. Allah subhanahu wataala ka gafarta mana, gafarta ma iyayen mu. Ya Allah ka zanar ƙasar mu lafiya. Allah kare mu, kare ƙasar mu daga dukkanin sharri masu sharri. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala. Akwai 'yan mata masu bar addu'a, da gawarrai masu bar addu'a, da matan aure masu bar addu'a. Ya Allah, da marasa lahiya ma masu bar addu'a. Ya Allah, dukkan marasa lahiya ma Allah ka yaye musu. Allah ka ba su lahiya, Allah ka ba su lahiya, ku ce amin. Allah ka ba marasa lahiya, amin. Duk masu bara buƙata ta alkhairi, Allah ka biya mana, Allah ka biya mana, Allah ka biya mana, Allah ka biya mana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.